Sunan Allah, soyayya kenan. Na ce ‘yan uwa, ku zo ku saurari tarihin rayuwar soyayyar nima. Wata yarinya kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A cikin matan ma na ce ita ce ta daban cikin mata, domin ban ga kamar ta ba duk cikin faɗin duniyan nan. Tabbas na so ta lokacin da na yi tunani ita ce za ta zamto uwar ‘ya'yana, amma Allah bai so haka ba. Soyayyarta ta shiga cikin jinin jikina har yanzu ba zai yi ƙarya ba. Ina mata ƙaunarta ban taɓa yi ma wata ‘ya mace ba. Hafsatu kyakkyawar yarinya mai kyawun idanu, ga fari ga halaye mai kyakkyawan hali, ga ibada da addini. Abdul ne boy yake rera ma masoyiyarsa wadda ya yi zaton za ta zamto uwar ‘ya'yansa. Ranar da an kace da ni ba zan aure ta ba, a yi mata miji, na ce wayyo kaina, shi ina zan sa kaina, duniyan nan ta min zafi. Dama a ce ba a haife ni a duniya ba. Tabbas na so Hafsat. Hafsat, ko da yaushe ina son ki sa a ranki. Ina son ki ko da yaushe, son ki ya zamto min tamkar jini da tsoka a cikin jikina. Soyayya in kai dace tabbas ka yi dace, amma ni san bai yi dace akan Hafsat ba. Na so ta tsakani da Allah tun tana ‘yar ƙaramarta, nake ƙaunar ta har zuwa girmanta. Ranar da an ka ce da ni Abdul Boy ba za ka aure Hafsat ba, na ce wayyo duniya, ina zaki da ni? Na rasa inda zan sa kaina. Mutane da dama sun ce na sauya, na ce ni dai lafiya ta lau, amma akwai abin da yake damuna cikin zuciyata. Me ba zan iya faɗawa kowa ba sai wanda na yarda da shi. Na je na ce ma abokina, yarinyar nan an ce ba za a bani ita ba. An ka je da ni asibiti, na sati guda a asibiti akan ƙaunarta, domin sai da ni sati guda ban da lafiya, na faɗa kogin ƙaunarta, ba zan iya hitowa ba. Tabbas ko na fito ba zan rayu kamar kowa ba, domin Hafsat ita ce cikin raina tun ina ɗan ƙarami na, da ƙaunarta na girma na taso. Domin haka na ce soyayyarta ba za ta fita cikin raina ba. ‘Yan uwa, ina neman ku yi fatan alkhairi. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Hafsat kina.